Hausa na BBC ke magana akan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ke muku fatan an sha ruwa lafiya a cikin shirinmu na ƙarfe 8:30 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 7:30 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa shugaba Biden ya yi alƙawarin aikawa da duk wani taimakon da ake buƙata daga gwamnatin tarayya wurin aikin agaji bayan da wani jirgin ruwa ya yi karo da wata gada a Baltimore. Wata ƙwararriyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai zaman kanta ta shaidawa kwamitin kare haƙƙin bil'adama cewa tana da tabbacin hare-haren da sojojin Isra'ila ke kaiwa Gaza ba wani abu ba ne illa kisan kiyashi. A Jamhuriyar Kamaru, wasu magoya bayan jam'iyya mai mulki sun sake jaddada kira ga shugaban ƙasa Paul Biya da ya sake tsayawa takara a karo na takwas a zaɓen shugaban ƙasa da zai gudana a baɗi. Idan muka leƙa Najeriya kuma, za mu ji cewa babban bankin ƙasar ya ƙara kuɗin ruwa kan basussuka a karo na biyu cikin wata guda. Ko me fa'idar yin hakan?
Babban bankin Najeriya zai amfani da wannan dama ya rage kuɗaɗen da suke shigowa cikin ƙasa, wanda idan aka ƙara kuɗin ruwa, mutane ba za su samu damar aron kuɗi daga bankuna su yi abubuwa waɗanda suke ba masu muhimmanci ba.
To muna ɗauke da waɗannan da kuma wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Shugaba Biden na Amurka ya yi alƙawarin aikawa da duk wani taimakon da ake buƙata daga gwamnatin tarayya wurin aikin agaji bayan da wani jirgin ruwa ya yi karo da wata gada a Baltimore. Ya ce tawagar injiniyoyin sojoji ne za su jagoranci yunkurin, kuma za a sake gina gadar cikin gaggawa, duk da cewa dai ya amince hakan zai iya ɗaukar lokaci mai ɗan tsawo.
We're incredibly grateful for the brave rescuers who immediately rushed to the scene.
Ya ce muna miƙa matuƙar godiyarmu ga ma'aikatan ceto da suka isa wurin cikin hanzari, kuma ga mutanen Baltimore. Ina so in tabbatar muku cewa muna tare da ku kuma za mu ci gaba da kasancewa tare da ku. Har yanzu dai ba a ji ɗuriyar mutane shida ba a da gadar Francis Scott Key Bridge ya ruguje da sanyin safiya yau Talata. Da alamun cewa Kotun Kolin Amurka ba za ta iya hana damar yin amfani da maganin zub da ciki mai suna mifepristone ba. A zaman da aka yi a kasarin, alƙalan sun nuna shakku kan hujjojin da ƙungiyar yaƙi da zubar da ciki suka gabatar. Gwamnatin shugaba Biden dai tana ɗaukaka ƙara ne kan hukuncin wata ƙaramar kotu da zai taƙaita yadda ake amfani da maganin. Ana sa ran cewa kotun za ta yanke hukunci kan batun a ƙarshen watan Yuni. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya sake nanata saƙon Washington ga Isra'ila cewa adadin fararen hula da aka kashe a Gaza ya yi yawa, yayin da yake ganawa da takwararsa na Isra'ila Yoav Gallant a ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon. A wasu kalamai nasa mafi zafi ya zuwa yanzu, Mr. Austin ya ce Gaza na fama da bala'in jin kai kuma lamarin na ƙara ta'azzara. Gwamnatin Isra'ila dai ta zargi Amurka da baiwa ƙungiyar Hamas ƙarfin gwiwa ta hanyar ba da damar tabbatar da wani ƙuduri na kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya da ya buƙaci a tsagaita wuta cikin gaggawa. Akwai rahotannin da ke cewa Isra'ila ta janye wasu manyan jami'anta daga tattaunawar tsagaita wuta da ke gudana a Qatar. Labarin na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. Wata ƙwararriyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaida wa kwamitin kare haƙƙin bil'adama na majalisar cewa tana da tabbacin hare-haren da sojojin Isra'ila ke kaiwa Gaza tamkar kisan kiyashi ne.
Denial of the reality and the continuation of Israel's impunity and exceptionalism.
Ta ce kin yadda da gaskiyar lamarin da kuma barin Isra'ila ta ci gaba da cin karenta ba babbaka ba zai yiwu ba. Ina kira ga ƙasashe mambobi da su mutunta haƙoƙin da suka rataya a wuyansu, wanda ya fara da sanyawa Isra'ila takunkumin makamai da na tattalin arziki. Isra'ila dai bata halarci taron ba, amma ta kira rahoton nata a matsayin zunzurutun rashin gaskiya. Ta kuma ƙara da cewa tana yaƙar Hamas ne ba Falasɗinawa fararen hula ba. Gwamnatin ƙasar China ta buƙaci a gudanar da cikakken bincike kan harin bam da ya kashe 'yan ƙasar ta biyar a arewa maso yammacin Pakistan. Ofishin jakadancin ƙasar China ya bayyana lamarin a matsayin ta'addanci, kana ya buƙaci mahukuntan Pakistan da su ɗauki tsauraran matakan hukunta waɗanda suka aikata laifin.
Chinese citizens are often targeted by insurgents in Pakistan.
Wakilin BBC ya ce mafi yawan lokuta 'yan ta'adda kan kai wa 'yan ƙasar China hari a Pakistan, inda Beijing ke da hannun jari a ayyuka da dama, musamman wanda suka jibanci gine-ginen hanyoyi da take yi a nahiyar Asiya. Ƙungiyoyi masu tsatsauran ra'ayin addini na gudanar da ayyukansu a yankin, amma babu wata ƙungiya da ta ɗauki alhakin kai harin. To ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC.
Rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin kuma za mu fara ne da yaƙin Isra'ila da Hamas, inda wata ƙwararriyar Majalisar Ɗinkin Duniya mai zaman kanta ta shaidawa kwamitin kare haƙƙin bil'adama cewa tana da tabbacin cewa hare-haren da sojojin Isra'ila ke kaiwa Gaza ba wani abu ba ne illa kisan kiyashi. Isra'ila dai ta zargi Hamas da nuna halin ko in kula a tattaunawar tsagaita wuta a Gaza. Benjamin Netanyahu ya yi ikirarin cewa watsin da ƙungiyar ta yi da batun sasantawa na baya-bayan nan ya zo ne sakamakon kudirin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Wani mataki da ake gani ta ɗauka, Amurka ta yi fatali da hawan kujerar naƙi game da daftarin da ya ƙunshi kira take yanke da tsagaita wuta da kuma sako Isra'ilawa da Hamas ke tsare da su ba tare da gitta wani sharaɗi ba. Wannan na zuwa ne bayan da Firaminista Netanyahu ya soke ziyarar da wata tawagar Isra'ila za ta kai zuwa fadar shugaban ƙasar Amurka ta White House. To sai dai duk da haka, sakataren tsaron ƙasar Amurka Lloyd Austin ya karɓi ziyarar ministan tsaron Isra'ila Yoav Gallant a ma'aikatar Pentagon. Mr. Gallant ya yi kalamai masu nuna neman daidaito da sassauci a lokacin da yake furci a gaban Mr. Austin.
Today we will discuss developments in Gaza and the means.
A yau za mu tattauna da kuma duba irin ci gaban da aka samu a Gaza da hanyoyin da muke bi domin cimma muhimman manufofin da muka samu gaba, da suka hada da karya lagon ƙungiyar Hamas tare da maido da 'yan ƙasar Isra'ilin da aka yi garkuwa da su gida. Tattaunawar game da waɗanda aka yi garkuwa da sun da matsayin da Hamas ke a kai abubuwa ne da ke buƙatar cikakken haɗin kai da karsashi ga dakarun sojojinmu da kuma hanyoyin diplomasiya da za mu bi domin yin matsin lamba ga ƙungiyar Hamas.
Daga nata ɓangare, Francesca Albanese, wata ƙwararriyar jami'a daga ɓangaren hukumar kare haƙƙin bil'adam ta Majalisar Ɗinkin Duniya, ta yi kira da a haramta sayar da makaman yaƙi ga wa'annan ɓangarori biyu, Isra'ila da kuma Falastinawa. Ta ƙara da cewa duk da Isra'ila ba ta halarci taron ba, amma ta kira rahotonta a matsayin rahoto da ke kunshe da gaskiya, tare da cewa tana faɗa ne da Hamas, ba wai da Falastinawa ba fararen hula.
To a gaida Abdu Halilu. Yanzu kuma sai mu nufi Najeriya, inda babban bankin ƙasar ya ƙara kuɗin ruwa a kan basussuka daga kashi 22.7 zuwa kashi 24.7. Wannan dai shine karo na biyu da babban bankin ƙasar ya ƙara kuɗin ruwa tun bayan watan Fabrairun da ya gabata. Haka kuma wannan shine ƙari mafi girma da babban bankin ƙasar ya yi a cikin shekaru kusan 20. To ko meye alfanun matakin ga tattalin arzikin ƙasar? Tambayar kenan da Raliya Zubairu ta yi wa Lawal Habib Yahaya, mai sharhi kan tattalin arziki a Najeriya.
Wato magana marhala biyu ce. Ta farko shine ta yadda babban bankin Najeriya zai amfani da wannan dama ya rage kuɗaɗen da suke shigowa cikin ƙasa, wanda idan aka ƙara kuɗin ruwa mutane ba za su samu damar aron kuɗi daga bankuna su yi abubuwa waɗanda suke ba masu muhimmanci ba. Saboda haka wannan zai sa mutane su guji karɓar kuɗaɗe har sai sun tabbatar da abin da za su. Wannan zai sa kuɗi ya ragu daga cikin ƙasa, domin dama ana so kuɗi ya yawaita, mutane su ma'amala da kuɗaɗe, rage kuɗin ruwa yake. Idan kuma ana so a rage kuɗi ya yi yawa domin a rage abin da ake kira hawa farashin kayayyaki, sai a rage kuɗi daga cikin ƙasa, domin idan babu kuɗaɗe da yawa ba zai zama na cewa kaya suna matuƙar tsada ba.
Amma ku masana kuna ganin wannan takin zai tasiri wajen rage hauhawar farashin kayayyakin?
To ai shine nace miki a marhala kuma ta biyu matsalar shine yakan kawo matsalar tattalin arziki, saboda rashin kuɗi a hannun mutane yana kashe wato kamfaninnika da masana'antu, domin abin da za su sana'antar a siya zai zama na cewa akwai matsala tunda babu kuɗi a hannun mutane. Wannan kuma maimakon ya gyara tattalin arzikin ƙasa, idan ba a bi a hankali ba zai iya sawa a samu abin da ake kira deflation, wato rugujewa farashi, yadda 'yan kasuwa da masu sana'o'i ya musu da wahala. A maimakon ya taimaki tattalin arzikin ƙasa, idan aka tsawaita shi zai iya janyo wa tattalin arzikin ƙasa matsala.
Ta yaya wannan matakin zai shafi talaka?
Idan aka yi shi a gajeren zango, yadda ba zai ɗauki lokacin da har zai zama na cewa ya sa rashin kuɗi a hannun mutane, ya zama na cewa ba sa ma'amala da siye in siyar da sayayyakin kayayyaki, wanda zai sa su ko masu masana'antu da masu kasuwanci su yi Ba. Idan bai tsawaita ba, zai iya taimakawa gwamnati na rage kuɗaɗe na wucin gadi daga hannun mutane domin a gwamnati ta samu ta daidaita farashi, ta daidaita shigowar kuɗi a cikin wato tattalin arziki. Idan ya tsawaita ya tsawaita, a nan matsalar take yadda mutane babu kuɗi a hannunsu, to za a samu matsala ta siye da sayarwa wanda ita kuma za ta taɓa tattalin arzikin ƙasa.
Idan mataki ne na gajeren zango zai tasiri kenan, ba zai illa sosai ba.
Eh, ba zai illa sosai ba, zai iya yin tasiri wajen taimakawa tattalin arziki ya rage kuɗaɗe da suka yi yawa barkatai a cikin ƙasa.
To waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin ganin cewa wato matakin idan aka tsawaita shi ba zai yi wa harkar kasuwanci illa ba?
Gwamnati dole ya zamana tana da monitoring team, tana da waɗanda za su ringa lura da tattalin arzikin ƙasa, suna auna yanayin da mutane ke ciki da wato consumption pattern ɗinsu. Yaya mutane suna sayan abubuwa, a'a sun rage, wane kaso ne suka ragu kuma wane kaso ne ya ƙaru, sannan kuma kuɗin da aka rage da me ya taimaka wa tattalin arzikin ƙasa.
Lawal Habib Yahaya kenan, mai sharhi kan tattalin arziki a Najeriya. Har ila yau dai muna kan batun hada-hadar kuɗaɗe a Najeriya, inda ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaron ƙasar ya yi ƙarin bayani kan batun tserewar shugaban kamfanin Binance shiyar Afirka, Nadeem Anjarwalla, a yayin da ake ci gaba da binciken su kan zargin aikata wasu manyan laifuka wajen tafiyar da harkokin kamfaninsu a ƙasar. Hakan dai na kunshe ne a wata sanarwa da mai magana da yawun ofishin mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Zakari Mijin Yawa, ta ce Nadeem Anjarwalla ya tsere ne daga Najeriya ta hanyar amfani da fasfon da aka yi fasa ƙorinsa. Ga Khalifa Shehu Dokaji da ƙarin bayani.
Sanarwar ta mai magana da yawun ofishin mai baiwa shugaban na Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Zakar Mijin Yawa, ta ce Nadeem Anjarwalla ya gudu ne daga Najeriya a ranar Juma'a 22 ga watan Maris ɗin da muke ciki, ana tsaka da binciken ayyukan kamfaninsu na Binance a ƙasar. Har ila yau sanarwar ta ce bayan samun labarin tserewar Mr. Nadim ne suka ɗauki matakan gaggawa na haɗin gwiwa da ɓangarorin tsaro da hukumomi tare da ƙasashen ƙetare, musamman hukumar 'yan sandan ƙasa da ƙasa, wajen ganin an kama wanda ake zargin. Sai dai sanarwar ta ce daga binciken da suka gudanar ya nuna musu cewar wanda ake zargi, wato Mr. Nadim, ya fice ne daga Najeriya ta hanyar amfani da wani fasfo da aka yi fasa kaurinsa zuwa ƙasar. Har ila yau sanarwar ta mai magana da yawun ofishin mai bai shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro, Zakar Mijin Yawa, ta ce tuni aka kama waɗanda ke gadin wanda ake zargi tare da faɗaɗa bincike don gano sababin da ya haddasa wanda ake zargin ya tsere. A hannu guda kuma Amurka ta ce tana da masaniya a kan rahotannin tserewar ɗan ƙasar ta Abuja, babban birnin na Najeriya. A watan da ya gabata ne aka kama shugaban kamfanin Binance, Tigran Gambaryan, tare da abokin aikinsa Nadeem Anjarwalla da waɗanda ke da fasfon Burtaniya da Kenya a wani ɓangare na binciken kaucewa biyan haraji da gwamnatin Najeriya ke yi wa kamfanoni na kuɗin kirifto. Ofishin jakadancin Amurkan ya ce a yanzu haka wata majiya daga makusantan Nadeem Anjarwalla ta ce ya bar Najeriya ne ta hanyar da ta dace. Mr. Nadeem Anjarwalla ya tsere ne daga Najeriya a daidai lokacin da kotun ƙasar ta bayar da umarnin da a tsare shi tsawon kwanaki 14, wanda kuma an gurfanar da shi ne bisa zargin ƙin biyan haraji.
An gaida Khalifa Shehu Dokaji. To yanzu dai ƙarfe 9 saura minti 17 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin za mu koma Najeriya, inda ake duba batun ƙara inganta ɓangaren shari'a, amma kafin nan bari mu leƙa Kamaru, inda albarkacin bikin shekara ta cika shekara 39 da kafuwa da jam'iyyar RDPC mai riƙe da mulki ta yi a Kamaru, magoya bayan jam'iyyar sun sake jaddada kira ga shugaban ƙasa Paul Biya da ya sake tsayawa takara karo na takwas a zaɓen shugaban ƙasa da zai gudana a baɗi. Magoya bayan jam'iyyar sun gabatar da wannan buƙatar tasu ne kamar yadda suka ce domin shugaba ya ci gaba da haɗe kan al'umman ƙasa ya kuma daɗa tabbatar da zaman lafiya da aka san ƙasar take cin gajiyarta. Shekara 42 kenan shugaban ƙasa Paul Biya yake jan ragamar mulki a Kamaru bayan da ya gaji marigayi Ahmadu Ahidjo, wanda ya murabus a shekara ta 1982. Ga rahoton da Muhammad Babalala ya aiko mana daga Yawunde.
Dandazon jama'ar da bikin cika shekara 39 da kafuwar jam'iyyar RDPC mai mulki ya sha musu kai, Sun ɗebi tsawon lokaci suna kirari ga jam'iyyar da kuma mai ja mata ragama, wato Paul Biya kenan, wanda har ila yau shine shugaban ƙasa. A hakan ne magoya bayan jam'iyyar suka yi ta ruɓanya kira a gare shi domin ya sake tsayawa takara a karo na takwas a zaɓen shugaban ƙasa, bisa ga dalilin da ya sa Minista Gregoire Owona, mataimakin sakataren jam'iyyar RDPC mai mulki, yake cewa.
Nous avons le mérite d'avoir existé pendant
Ya ce sun samu damar kasancewa har na tsawon shekara 39, kuma sun samu damar jan ragamar mulkin ƙasa kambaicin na jam'iyya, kuma ƙasa ta kasance a tsaye daram duk da ire-iren rikice-rikicen da suka addabe ta, irin na komaɗar tattalin arziki, da na tsaro, da na ƙungiyar Boko Haram, ga kuma na 'yan aware na yankin renon Ingila. Sai dai kuma tare da shugaban ƙasa Paul Biya, sun yi ƙoƙarin samun mafita, kuma abubuwa na kyautatuwa. Ya ce kuma yana da yaƙinin cewa abubuwan da ba sa tafiya za su kama hanya nan gaba. Sai dai kuma bisa ga waɗannan kiraye-kirayen, shugaban ƙasa Paul Biya bai ba da amsa tukunna ba game da wannan buƙatar da aka gabatar mishi. Amma kuma masu sharhi akan harkokin siyasa na kyautata zaton cewa hakan zai tabbata nan gaba bisa ga jerawa da gajiyayyu da yake yi, haɗi da kafa mulki da tsaffin jinin da ya saba yi. Shi kanshi yana da shekara 91 a duniya, kakakin majalisar dattawa na da 89, na majalisar dokoki 84, a yayin da shugaban kotun tsarin mulki na da shekara 83 a duniya. Dangane da haka ne Minista Gregoire Owona ya mai da martani inda yake cewa.
L'âge n'est pas un critère d'élimination.
Ya ce shekaru ba wani sharaɗi ba ne na dakatar da mutum a wannan matsayin. Gajiya, wace gajiya ce a nan? Wace ma gajiya ake ambata? Majalisar Zantarwa ta jam'iyyar RDPC ta karkatar da wannan biki a kan tambarin ci gaba da kafa aƙidojin zaman lafiya, haɗin kan ƙasa, mulkin dimokuraɗiyya da yin adalcin da ta ce ga al'umma, waɗanda su ne aƙidojin da ake yi wa jam'iyyar take da shimfiɗawa tun shekara ta 1985 lokacin da aka kafa jam'iyyar a Bamenda, ta maye gurbin UNC ta wancan lokacin, wadda marigayi shugaba Ahmadu Ahidjo ya jagoranta har tsawon lokacin da ya sauka daga kan mulki. Shugaban ƙasa Paul Biya kuma ya ci gaba da ita har izuwa wani lokaci. Muhammad Babalala, sashin Hausa na BBC, daga Yawunde a Jamhuriyar Kamaru.
To yanzu kuma sai mu koma Najeriya, inda tsarin tafiyar da harkokin kotuna da shari'o'i na daga cikin abubuwan da ke ciwa 'yan ƙasar tuwo a ƙwarya sakamakon zarge-zargen rashawa da suka dabaibaye wannan fannin. Sai dai majalisar ƙasar ta ce tana kan hanyar ganin an aiwatar da garan bawul a kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai kawo sauyi a wannan fannin. Sanata Muhammad Tahir Monguno ɗan majalisar dattawa ne mai wakiltar Borno ta Arewa kuma shugaban kwamitin shari'a da tabbatar da adalci da kare haƙƙin bil'adama. A tattaunawarsa da Umaima Sani Abdulmumin a birnin London, da majalisar ya soma ne da bayani kan abin da ya kai su London da kuma yadda ayyukan kwamitin sa ke kasancewa.
Abin da ya kawo wannan ƙungiyar mu wanda tana da hurumin training 'yan majalisu, wanda take kara 'yan majalisu ilimi, mai suna National Institute of Legislative and Democratic Studies, ita ce musamman ta zabi mu 'yan majalisar dattawa mu wajen uku da kuma 'yan majalisar wakilai. Musamman aka kawo mu nan London saboda a buɗe mana ido a wayansu ayyuka wanda ya shafi wajen yin doka, saboda a kara iliminmu mu yi doka mai kyau wanda za ta iya gyaran bawul a wajen yin dokoki a Najeriya.
Kamar yanzu abubuwan da kuka koya, kamar waɗanne ne kake ganin kuna komawa za ku fara ba wa fifiko ko kuma a fara ganin sauyi yanda kuke?
Eh, yanzu a babban abin da muka koya na ɗaya shine a nan duk wani dokan da za mu yi ya kamata mu tuntubi mutanen da suka zaɓe mu, mu ji ra'ayinsu kafin mu kawo batun yin doka a majalisa. Duk wata doka ko kuma batun yin doka wanda za mu kawo, Majalisa ba tare da jin ra'ayin mutanen da suka zaɓe mu ba, gaskiya ba doka ba ne. Tunda mu wakilan al'umma ne, duk wani abin da za mu yi ya kamata mu ga al'umman da suka zaɓe mu da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya suna na ɗaya bukatan wannan.
Bukatar dai ƙasa ta kasance ita ce a gaba da al'umma.
Shi ne haka.
A kwamitin da kake riƙewa, batu ne da ya shafi ɓangaren shari'a da adalci da 'yancin ɗan adam. Kamar ya ayyukan kwamitin ke kasancewa?
Aikin kwamitin na ɗaya shine mu ga ita fannin shari'a ta samu isasshen kuɗi a wajen batun kashe kuɗin Najeriya, budget kenan.
Budget, kasafin kuɗin Najeriya.
Kasafin kuɗin Najeriya. Na biyu kuma mu sa ido mu ga cewa kuɗaɗen da aka ba su bisa ga kasafin kuɗin Najeriya, budget, sun yi aiki da shi bisa ga dokan kasafin kuɗin Najeriya da muka ba su. Na biyu kuma duk wata kure-kure wanda ta hana ruwa gudu a wajen yin aikinsu, za mu kawo batun yin doka, bill kenan, ma majalisa, saboda in majalisa ta yarda da shi, tabbatar cewa wannan dokan ya fara aiki in shugaban kasa ya sa hannu. Shine ayyukan da wannan kwamiti na
Da kai batun doka ko daftarin doka da za ku gabatar, akwai batun gyare-gyare da ake ganin da kwaskwarima da ya kamata a yi wa fannin shari'a a Najeriya da kuma yadda harkokin shari'o'i da kotuna ke kasancewa. Shin kawo yanzu me kuka yi a kai?
Na da a wannan kasafin kuɗin na wannan shekaran, in kin lura, mun ba su makudan kuɗi wanda da ba su samu ba.
Bangaren shari'an kenan.
Eh, ɓangaren shari'a. A cikin kashi 100 mun kara musu wajen kashi 40 ma. Saboda mu ga cewa sun samu isasshen kuɗi wajen yin ayyukansu, kuma da su allowance allowance nasu da suke samu, har ma da albashin da suke samu mun kara musu. Mun yi wannan ne saboda su kawatar da idonsu wajen yin shari'a. Wato in sun koshi duk bukatunsu sun samu, suna samun albashi cikakke, za mu hana maganar su cin hanci da wawa mutane su tunkare su da maganar cin hanci, kuma a haka ba za su samu yin aiki bisa ga gaskiya ba.
Batun cin hanci abu ne da ya jima ana magana a ɓangaren shari'a. Kana ganin kamar batun ƙara albashi ko inganta albashi kawai ya wadatar?
Wato ne kin san dan adam ba za a iya ce kowa daidai ba ne, kuma a cikin mutane da yawa ba dole ne a samu ɗaya ko biyu ko uku haka wanda duk abin da ka samu ba za su ci alhamdulillah ba. Amma mu dai a ganin mu babban abin da yake hana ruwa gudu wajen samun shari'a wanda za ta kwato a 'yan Najeriya hakkinsu kuma su samu shari'a bisa ga abin da doka ta faɗa shine mu ba mutanen da suke aiki a ɓangaren shari'a, musamman ma alƙalanmu, isasshen kuɗi wanda zai rufe idonsu wajen karɓan rashawa da cin hanci. Na biyu kuma mun lura cewa ta kotun koli, Supreme Court, ba ta iya gabatar da shari'a da yawa. Za gani wani kes ko kuma magana za ta zauna wajen su wajen shekara 5, 6, 7, har wasu ma 10 ba su yanka shari'a ba. Wannan kuma abin da ya faru, akwai 'yan shari'a da yawa wanda suka yi murabus, ba a samu an nada sabbi a wajensu ba. To a zan wannan yanzu shugaban kasa ya kawo neman su 15 wanda majalisa ta yarda da su su yi aiki. Mun zauna mun gani takardunsu da kuma tarihinsu sosai, kuma mun yarda da su, an kai a shugaban kasa, sauran a rasar da su shi 11. Wannan ma mun saboda ita kotun ta samu alkalai 21 wanda tsarin mulkin kasa ya faɗa, saboda su samu su yi aikin su daidai. Kuma biyu, gyaran bawon da muke so mu yi ba mu wai na da alkalai ma ita kotun koli ba. Muna so ne mu kawo dokan da za ta hana kowane shari'a, kowane magana za ta zo gaban kotun koli. Ya kamata wayansu maganganu su saya kotun ɗaukaka.
An jima ana wannan maganar, amma sai kaga abubuwa sun ƙi siyu. Ana ta maganin cewa kundin tsarin mulki a yi gyara.
Yanzu za mu mun tabbatar, insha Allah za mu tabbata a Najeriya cewa a cikin shekara 20, 20,000 ko Da 26.
Shekara ta 2026 za a ga sauyi.
Eh, insha Allah za a ga sauyi.
Wannan alkawari kawai 'yan Najeriya kenan sun zara ido su gani.
Shi ne batun babban jarabawar da muke so mu yi din shine, wato ne muna so mu kawo jarabawar cewa ba kowace magana ba ne za ta dawo kotun koli. Yanzu ala misali maganan fada tsakanin mata da miji, kuma maganan saki, ko kuma maganan wa zai riƙe yara, custody kenan. Irin wannan maganganun bai kamata ya zo kotun koli na kasa ba. Ya kamata ta tsaya a kotun ɗaukaka kara. Kuma har yanzu muna so ne kuma mu ga cewa maganganun da ya kamata su zo kotun koli ya kamata ya zama maganganun da ya aka samu rikici a wajen tsarin mulkin kasa, constitution kenan. Irin wannan maganganun ne ya kamata su zo Gaban kotun koli.
gaban kotun koli. Da kai wannan maganan, a shari'o'in da aka yi a baya na zaɓukan da shekarar ta 2023, an samu ƙorafe-ƙorafe sosai, kuma an je kotuna an ga shari'o'i da aka yi masu cin karo da juna. Kamar kan waɗannan matsalolin da aka samu, sai ka ga wancan kotun a kan shari'a kusan iri ɗaya, amma an samu mabambantan shari'o'i. Shin kan wannan me kuke yi?
Eh, so jaran bawul da shi ma muke so mu yi, mu ga cewa wato ne akwai wani abin da suke ce rules, dokansu na ita kotun dokaka a ita saboda
ta kasance kamar guda ɗaya duk wani shari'a
duk wani shari'a da aka yi ya zama guda ɗaya.
Amma kana ganin haka mai yiwuwa ne in ka ga
In aka kawo gyaran bawul a wajen dokokinsu na su kotun dokaka kara za a yi.
To yanzu kamar misali shari'ar da aka yi na Kano, mutane da dama sun ga kamar an wahalar da mutum, ita kotun farko, kotun shigar da korafin zaɓe da kotun ɗaukar ƙara, har aka je kotun koli, sai kuma aka dawo aka yanke hukuncin da ake tunanin kamar an ɓata lokaci, me yasa har za a ɗau tsawon wannan lokaci? To su alƙalan waɗannan kotunan ba su san aikinsu ba ne ko me faru?
To wannan ai ba Najeriya kaɗai ba ne, shi yasa aka sa aka a kowace ƙasa akwai kotun koli. Saboda ita ce kotun ƙarshe. Kuma an yi haka ne saboda in kotu na fari ta yi kuskure, kotu na biyu ta yi kuskure, at least kotun koli ita ba za ta yi.
Amma kuma baka ganin kamar akwai ya kamata a samar da hanya ɗaya, saboda akwai kashe kuɗi da dama, a ce har sai an je kotu uku sannan za a tabbatar da mutum nasarar zaɓensa?
To ai yanzu na gaya miki wato ne advantage da disadvantage na dukansu. Yanzu inda a ce ita NNPP da kuma ɗan takaranta Abba Kabir, inda ba ba su dama zuwa kotun koli ba, da yanzu haka ya tafi kenan.
Da haka shari'o'i irin wannan kana ganin akwai buƙatar a ana zuwa kotun koli.
Akwai buƙata, akwai buƙata. Kuma ba a Najeriya kawai ba ne, duk ƙasashen duniya suna da kotun farko, suna da kotun ɗaukaka kara, kuma suna da kotun koli, ko a nan Ingila.
Kuma
To Sanata Muhammad Tahir Monguno kenan, ɗan majalisar dattawa mai wakiltar Borno ta Arewa.
Ku saurari labaran duniya daga tashar da kuka saba.
BBC Hausa, tasha mai tafiya da zamani.
Idan a rediyo ne muna tare da ku, idan kuma a shafukan sada zumunta ne za ku same mu a Facebook da Instagram da Twitter da kuma YouTube.
Babban shafinmu na intanet bbchausa.com na samar muku da labarai masu ilmantarwa da kuma nishaɗantarwa.
Ku yi amfani da damar da muke samar muku wajen kallon bidiyo da hotunan al'amuran yau da kullum.
BBC Hausa, labaran duniya a duk inda kuke.
To madalla, to amma kafin mu karkare shirin namu na yanzu, bari mu maimaita kanun labarai, inda muka ji cewa shugaba Biden ya yi alƙawarin aika duk wani taimakon da ake buƙata daga gwamnatin tarayya wurin aikin agaji bayan da wani jirgin ruwa ya yi karo da wata gada a Baltimore. Sana da alamun cewa kotun kolin Amurka ba za ta iya hana damar yin amfani da maganin zub da ciki mai suna mifepristone ba. Mun ji cewa sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya sake nana ta saƙon Washington ga Isra'ila cewa adadin fararen hula da ake kashewa a Gaza ya yi yawa, yayin da yake ganawa da takwaransa na Isra'ila a ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon. Sana kuma wata ƙwararriya a Majalisar Ɗinkin Duniya ta shaida wa kwamitin kare haƙƙin bil'adama na majalisar cewa tana da tabbacin hare-haren da sojojin Isra'ila ke kaiwa Gaza kisan kiyashi ne.
To masu saurare, da haka muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. Kar a manta dai za a iya sauraron wannan shirin da sauran shirye-shiryenmu a shafinmu na bbchausa.com. A gaida Abdu Halilu da ya shirya mana shirin, sai kuma Fatawul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke cewa mu huta lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.